Amma yin rubutun, tunda shi rubutu sai an gama ya fito a karanta, ba zai hana idan an samu shubha a shafa kanta ba. Da haka kun kyauta yadda na nema da kuka yi mu ku kamo wani majalisi na unguwar Arzai, kuma na saurare shi da kunnen adalci. Duka malaman da suka yi bayani su biyu, na ji kowanne daga farko zuwa ƙarshe bisa adalci da wankakken zuciya buɗaɗɗiya. In na ji gaskiya in karɓa, in na ji san rai in mai da martani. To kuma abin takaici, lil asafi, sarran ne zalla gurguzu. Kuma ga bayani kamar haka. Mai magana ta farko ya yi minti 48 yana magana, amma a mintin nan 48 da yayi yana magana, da na bi da lissafi, ƙasa da minti 2 na gaya magana kan, ba ma ko magana ba, ishara yayi kan masu zagin Allah. Ƙasa da minti 2 ya iya ware wa Allah a mintinsa 48 wanda ya yi ta magana kan shehu. Ma'ana minti 46 da wasu sakan, kusan da sakan 60 din na shehu ne. Saboda kuma wannan lakaɗar da muke suka gasa ara wa Allah ƙasa da mun ya gai ara Allah ƙasa da minti 2 ya yi magana fisha, ita ma be yadda ya yi ta kai tsaye a tara hankali kansu ba, sai da ya jirwa ya gauraya ya nuna ma wai ƙirƙirar su aka sa musu su a cikin hanyarsu. Ya wuce bai minti 2 ba ya gama wannan. Duk mintunan nan 46 ya zai ɗaga shehu. Bayan wannan duk ɗagawar da aka yi mai, har yau ake zagin Allah kansa, ba su gamsu ba har yanzu. Suna son su daɗa ɗaga shi fiye da haka. Minti 46 magana shehu yake. Kai ka ce shehu aka zaga a dalilin Allah, wanda waƙi kuma fa Allah aka zalunta. Muna zaune lafiya bayan shehu suka farwa Allah, kuma aka tashi karewa sai zama shehu ake karewa ba Allah da aka farwa ba. Allah nan shi aka zagi ta uwa ta uba, aka rera, aka ɗora, aka saki, amma ya zama na ƙasa da minti 2 aka bayar dan a kare wannan alfarma tasa, yayin da alfarmar shehu ta ɗauki minti 46. A yi shiru. Mutanen nan ina suka nufa da mu kan lamarin shehu ɗin nan? A hakan har yanzu shehu gani kuke bai kai inda ake, wai dan me ba za a tar mutanen nan ba? Ya zama dole a tarri su. Kawo da sauri. Wa muka samu? Fadima har yau jama'a. Allah ya raya Fadima, ya ba mu albarkan na Fadima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Da fata na ji. Abu na ɗaya kenan muhimmi da nake son duk mai hankali ya sa ya ji, ya bi, ya fahimci inda aka nufa. Abu na biyu, ya yi ɗan jirwaye ga wasu nukudodi da na faɗa muhimmai. To ina son ja hankalin mai sauraro ya